Suna fahimta. Don haka an ce da shi yawmul ajil akbar ne saboda cincirin da ake ranar sallah, ranar layya kenan. Sai malam yake cewa fa nabadha Abubakarin ila nasi fi zalikal am. Sai na Abubakar a wannan shekara yayi wa sauran musulmi mutane watsi da wannan alƙawari da aka yi da musulmi. Ina fata da mutane Larabawa. Akwai alƙawarin yarjejeniya da sauran ƙabilu Larabawa, amma a shekarar sai Abubakar yayi watsi a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ba sauran wannan alƙawari. To kaga duk kafare kowa ya sani. Ina fatan fahimta. Ba wai sai sun ɗauko kaya sun zo aikin hajji ba ce ba za ku shiga ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan kuma na sha faɗa mai na nuna cewa fa su kafaran nan fa sun yarda da Allah, suna bauta mai dan ga suna zuwa aikin hajji. Amma suna nan a kafarai kuma. Sai dai suna wasu abubuwa su yi su cire su zindir su yana ɗawafi kuma ga wanda bai da kaya ko kuma bai samu hayan kaya ba. Mun yi dogon bayani akan kitabul hajji, a koma can wannan hadisin za a karanto. Lokacin ba ma rubuta lambar kasa da sai faɗi lambar kasa ɗin a gani insha Allah ta'ala. To sai malik ke cewa fa nabaza Abubakar, fa nabaza Abubakar, Abu Hurairah yake cewa fa nabaza Abubakar ila nas fi hadha al-ami falam yahujja ama hajjatil wada alladhi hajja fihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai zama a shekara hajjatul wada wanda manzon Allah je aikin hajji a cikin sa, lan yahujja mushrikun, shine fa'ili din, ba wani mushriki da je aikin hajji a wannan shekara. Saboda mene? Already kowa ya san an sa doka ba zuwan mushriki, ba dawafi tsirara. To haka idan muna yarjejeniya da wasu kafirai, idan har za a fasa zuwa ake a faɗa ƙarara, ba za a zauna ba ne sai dai ga kawai action ya saba abin da ake ciki. Ina fata mun fahimci wannan abin. Allah samu dace. Asalin shi wannan hadisi, abin da ya faru bayan annabi ya aiki sayyidina Abubakar a shekara ta 9 cewa ya zama amirul hajji, in za ku tuna. Sai da ya nisa sai annabi ya aiko Aliyu dan Abi Talib da saƙo da zai karanta wannan saƙo a cikin alhazai. Da Abubakar ya ganshe ya ce, yaya Aliyu, na ganka ka biyo baya, ya aka yi ne bayan na baro ka a gida? Sai ce, a annabi ya aiko ni. Ce to ya aiko ka mene, matsayin khalifa ko ma'ana amir koko abin nan? Amir ya ce ba aikin ka na amir yana nan, ni kuma aikin da aka nace to mu tafi. Shine da aka je, tunda shine amir, Aliyu shi kadai ba zai iya gamsar da alhazan ke zuwa aikin hajjojin yaɗa bayanan nan ba. Sai nemi agajin Abubakar, Abubakar ya haɗa shi da su Abu Huraira, ku je ku taya shi wannan barbaɗa wannan bayanai cikin kowa ya zama ya samu wannan sako ɗin. Ina fata mun fahimci wannan abun. Allah samu dace. Malam ce babu ithman ahada thumma gadara, babun zai mana bayanin zurbin mutumin da yayi yaudara, yayi alƙawari sannan kuma yayi yaudara. Wa qaulillahi azza wa jalla, da faɗin Allah mawai mai girma, alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahdallahi fi kulli marra. Su ne wa'annan mutanen da kai alƙawari, da ka ɗauki alƙawari tsakaninka da su, thumma yanquduna ahdahum, sannan su ringa warware alƙawarin su fi kulli marra, duk sanda aka kulla sai sun warware. Wahum la taquna, alhalin ba sa tsoron Allah wa'annan mutane din. Ma'ana Allah na gaya mana irin siffofin kafarai, duk yanda kuka yarjejeniya alƙawari da su sai sun ci wannan amana, sai sun warware duk yadda aka yi. To amma shi wannan ɗin fa bai sa a fasa yin alƙawari ɗin in ta kama. Kun gane? Wan jana huli salim fajnah laha, idan suka sake nemi a sulhu, sulhun ya fi alkhairi ɗin. Malai ce qala haddathana Qutaybatu ibn Sa'id qala haddathana Jarir an Amash an Abdullah bin Murra an Masruq an Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama arba'u khilalin man kunna fi kana munafiqan khalisa, man haddatha man idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada khalafa akhlafa, wa idha ahada ghadara, wa idha khasama fajara, wa man kana fi khaslatin minhunna kana fihi khaslatun minan nifaqi hatta yada'aha. Malaci Qutayba dan Sayyid ya ba mu hadisi qala haddathana Jarir, malan Jarir ya ba mu hadisi an al-Amash, daga Imam Amash, an Abdullah bin Murra, daga Abdullah dan Murra, an Masruq, daga Masruq, an Abdullah bin Amr, daga Abdullah dan Amr radiyallahu anhu ma, Allah kara masa da kale ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce arba'u khilalin, akwai su ɗabi'u. Khilal shine al-khasla, an fahimta ko su ɗabi'u, man kunna fihi kana munafiqan khalisan, duk wanda, na'am, ban ji ba.
Okay, subhanallah. Man kunna fi kana munafiqan khalisan, duk wanda wa'annan ɗabi'u huɗu suka yi mai rubdugu suka kasance tare da shi, to ya zama munafiki tsantsa. Sai ka ɗauko ne ka ji. Na farko annabi ya ce man idza haddasa kadhaba, mutumin da duk sanda zai ba da ƙarya zai dan cakuɗa da ƙarya. In zai ba da labari kai haddasa, idan zai ba da labari, zai ba da jawabi, zai ba da ba'asi, zai hada da ƙarya. Kun fahimta? Wato ya zama mai kamar mai kenan ɗabi'a. Da haka a duniya ba munafakai irin 'yan shi'a, ba magana da za su yi ba su yi ƙarya ba. Ina fatan fahimta. Ba ku jin Zakzaky? Wai da aka zo a gidan shi na aka zo, wasu sojoji ne suka taru suna tarbin shi. Gashi suna karin suna rututtuka mai wuta, amma ba abin da ya faru da shi. Ina fatan fahimci wannan abu. Sun haɗu suna ta zarga mai bindiga. Allah ya kyauta. Duk mutumin da yake ba wai da cewa kai sunna ko salafiya ko waye kai ba, ba a baka take ba. Sai ka auna kana zuba ƙarya, har ma mutane in kai magana ma ba su da tabbaci sai sun ji ta wani wajen. To idan kana da wani ɗabi'ar kai munafiki ne. Man haddasa kazaba, wanda idan ya ba da bayani zai ba da labari sai yayi ƙarya. Kun san ƙarya ko da ɗan ƙara wasu harfa da cire wasu ne ba ƙarya ne. Ina fatan fahimta, ba wai sai abin da ba a ba gaba ɗaya canza magana ɗin ita ma ƙarya ce. To annabi yake cewa wa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari kuma sai ya saba. San da ya zuba alƙawari sai ya saba, ya san kuma ba zai cika ba, zai ce maka eh babu komai, za mu kaza, za mu haɗa kaza, za kaza kaza, amma ba ka zo ka samu wani abin da ya faɗa maka ba. To wannan ya zama munafiki shi ma. Wa idza ahada, idan yayi alƙawari gadara sai ya yaudara. Ya baka amana, ka saki jiki sai kawai mamaye ka abin saɓanin abin da kuka da shi. Wa idza khasama, idan ya husuma, ma'ana aka yi faɗa da shi, fajara sai ya fajirci. Me fajirci? Shine zai wuce iyaka wajen cin mutunci da ke ta alfarma. Annabi ya ce to duk wannan in suka haɗa kai to ka zama munafiki tsantsa. Amma wa man kana fi khasla min hunna, duk wanda ke da ɗabi'a ƙwara ɗaya daga cikin waɗannan guda huɗun, kana fi khaslatun minan nifaq, to yana da ɗabi'an munafikai hatta ya da'a hasiran da ya bar wannan ɗabi'a ɗin. Da fatan Allah tsare mu. Allah ka tsare mu daga cikin wannan ɗabi'u ɗin. Allah ka ba mu kishiyoyin waɗannan ɗabi'u ɗin na gaskiya da amana da adalci da sauransu. Malaci haddasana Muhammad ibn Kathir qala akhbarna Sufyan an al-Amash an Ibrahim at-Taymi an abihi an Ali radiyallahu anhu qala ما كتبنا عن النبي صلى الله عليه وسلم إلا القرآن وما في هذه الصحيفة. قال النبي صلى الله عليه وسلم المدينة حرم ما بين عائر إلى كذا, فمن أحدث حدثا أو أوى محدثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين, لا يقبل منه عدل ولا صرف, وذمة المسلمين واحدة يسعى بها أدناهم, فمن أخفر مسلما فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين, لا يقبل منه صرف ولا عدل, ومن والى قوما بغير إذ مواليه فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين, لا يقبل منه صرف ولا عدل. حدثنا مالك مالم محمد دان كثير يا بام حديثي ya ce Sufyanu ya ba mu hadisi daga Amash daga Ibrahim Taimi an abi daga babansa an Ali radiyallahu anhu qala, daga Aliyu Allah ƙara masa ya dace, ma katabna anin nabi sallallahu alaihi wasallama, mu Ahlul Baiti ba mu rubuta komai ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama illa alqur'ani, sai qur'ani kawai. Wa ma fi hazihi sahifa, sannan sai abin da ke cikin wannan takarda. Qala annabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin takardar annabi yana cewa almadinatu haramun, ita ma Madina haramun ce, mata ta zama harami. Ma baina a'irin ila kaza, tsakanin a'ir sunan dutse ne da wani dutse da annabi ya faɗa. Faman ahadatha hadasan, duk wanda ya haifar da wata fitina a cikin Madina, aw awa muhdithan, ko ya tattaro ya ɗauko wani maɓannaci ko ya kawo wata bid'a, fa alaihi la'natullahi, Allah ya tsine masa, wal mala'ika da mala'iku wan nasu ajma'in, da mutane gaba ɗayan su ma suna tsine wani mutumi din. Wala yuqbalu minhu asarfu adalun wala sarfun, ba za an san mashi sallar farilla ko nafila ba. Ina fatan fahimta.
Wa zimmatul muslimina, a dai cikin takarda akwai cewa alfarma da alƙawarin musulmai wahida, ɗaya, abu ɗaya ne, yas'abiha adanahum, wanda wannan alfarma mafi ƙasan musulmi yana yawo da ita, in ya ɗauko mata, ya ɗauko mana, za mu yi amfani da shi. Mun sha sharhin wannan a baya. Famman akhfara musliman, duk wanda wani musulmi je ɗauko wani alƙawari da alfarma sai ya zo ya warware alƙawarin musulmin nan, shine akhfara ay naqada ahadal muslim. An fahimta? Shi ma fa alaihi la'natullahi wal mala'ika, shi ma Allah ya tsine mashi da mala'iku, wan nasi ajma'ina, da mutane gaba ɗaya. La yuqbalu minhu sarfun wala adlun, ba za an sa masa farilla ko nafila ba. Wa man wala qauman bi ghairi idhni mawalihi, duk wanda ya jibinci wasu al'umma ba tare da izinin shugabanninsa ba, fa alaihi la'natullahi wal mala'ikatu nas ajma'ina, shi ma yana da wannan tsinuwa din. La yuqbalu minhu sarfun wala adlun. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Mahallin shadi shine a nan wajen mene? Shine wa zimmatul muslimina wahida, alfarma da ƙarin musulmi guda ɗaya ne, ya tsabiha adanahu. To sai ce mene? Faman akhfara musliman, duk wanda ya warware alƙawarin da musulmi yayi, to yana da tsino mala'iku. Shine babu ithman ahada sun magadara. Jama'an fanci abun nan ko? Allah samu dace. Malam ce babun, ga wani babi. Na'am, akwai sauran hadisi ko? Wai ina ta gudu ne ba na ga kamar ba zai dinga muka hadisin na a satin nan ba. Sai dai sati, muna da sati ɗaya kafin azumi ko? Eh, yau nawa muke ga wata ne ma? 18, 25 kenan za mu dawo, za mu ka 24, 25 kenan. To Allah samu dace. Malaki qala Abu Musa, Abu Musa yake cewa haddathana Hashim bin Qasim qala haddathana Ishaq bin Sa'id an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kayfa antum idha lam tajtabu dinaran wala dirhaman? Faqila lahu wa kayfa tara dhalika ka'inan ya Aba Hurairah? Qala i walladhi nafsu Abi Hurairah biyadihi an qawli as-sadiq al-masduq. Qalu amma dhalika? Qala tuntahaku dhimatullahi wa dhimatu rasulihi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, fayashuddu Allahu azza wa jalla quluba ahli dhimma fayamna'una ma fi aydihim. Malashi qala Abu Musa, Abu Musa shine Muhammad ibn Musanna a nan wajen, ina fatan fahimta. Qala Abu Musa shine Muhammad ibn Musanna, malamin shi Bukhari, ya ce haddathana Hashim ibn Qasim, Hashim dan Qasim ya ba mu hadisi. Qala haddathana Ishaq, ya ce saka ba mu hadisi an abi, daga babansa, an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah kara masa da kale ya ce kaifa antum idza lam tajtabu dinaran wala dirhaman? Ya ku musulmi, Abu Huraira magana tabi'ai kenan, ya za ku yi lokacin da zai zama ba za ku iya samo dinari? Al-ijtiba shine collection na resources haka, taxes haka da ake sawa kafarai, jizya da sauran waɗannan abubuwa da ake samu na dukiya daga hannun kafarai. To aljabi wanda ke ansowa din shine, to ya ku za ku tsinci kanku idan zama ba kuwa iya samo dukiya dinare ko dirhami daga hannun kafarai, wanda bayan kun yaƙon za su zauna ƙasar ku, za su biya jizya da sauransu. Ya za ku tsinci kanku kai wannan abun? Kun gane magana? Ma'ana tun da Abu Hurairah ke magana a yanzu, ana samo wannan kuɗaɗen daga hannun kafarai, ana an so jizya, ana an so haraji, ana an so kaza da kaza, kuma ana wa al'umma amfani da wannan kuɗin. To Abu Hurairah ke cewa to za ku in aka yi wannan lokacin da wannan kuɗin ba za ku same su ba? An fahimci abin ko? To shine suka ce qalu qila, sai aka ce qila lahu, sai aka ji Abu Huraira, wa kaifa tara zalika ka'inan ya Abu Huraira? Ha, ta yaya kake ganin haka zai yi bayan musulunci shike da ƙarfi, gwamnatin musulunci ce, ta yaya za a je kafirce ba su ba da kuɗi ba? Kun fahimta? Shi ne sai ce i wallazi nafsu Abi Huraira biyadi, ya ce ƙwarai kuwa ina maku rantsuwa da wanda ran Abu Huraira ke hannunsa, wannan magana anis sadiq al masduq, an samo ta ne daga mai gaskiya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, al masduq wanda ake gaya wa gaskiya, wato mala'ika na gaya masa gaskiya. Qalu suka ce amma zalika, to ta yaya abin zai faru? Qala sai ce tun tahaku zimatullahi wa zimatu rasuli sallallahu alaihi wasallama, za a keta alfarma alƙawarin Allah da alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Ma'anar shi me kenan? Sarakuna da shugabanni za su ringa zaluntar wa'annan Ahlul kitabi da wanda aka karo da su saboda gwamnati na hannunsu. In muka alƙawari da ku, to an zauna lafiya, za ku yi kaza, to dole mu kiyaye mai maku adalci a ciki. Ko da kafiri ne, ba a ka zalunce shi ba, ba da ka ƙi mai adalci ba. Kun fahimta? Wato musulunci addini mai kyan tsari. Wai dan wani kafiri ne, in aka yi wani, to dole a kiyaye mai abin da aka tsara. To za a ce arnan banza ba kawai shikenan. Ina fatan fahimci wannan abun. To sarakunan zamanin da za a yi wannan abun sai su ringa wannan zalunci din, su ki ba su haƙoƙin da aka sharɗanta za a yi. Kaga an yi me kenan? Sarakunan sun karya alfarma Allah, domin su kafiran suna kallon musulmi da mene? Da sunan Allah da manzon Allah aka yi wannan abun. To sai suka karya lamarin. To sai Abu ke cewa, annabi ke cewa a fayashuddu Allahu azza wa jalla qulub ahli dhimma, sai Allah ya ƙarfafa zukatan waɗannan ahli zimma din, kafiran amana din. Fayamna'una ma bi aidihim ma fi aidihim, sai wannan kafirai su ƙi ba da abin da ke hannunsu na jizya din, kuma a kasa masu komai. Ina fatan fahimta. Wannan yana da alaƙa da wannan babi kenan. Karya alfarma, alƙawari da aka yi rajejeniya da yaudara suna ga cin abin da ke kawo mana filuwa da rashin cin nasara a rayuwa. Ina fatan fahimta. Zunubi ne yin haka din. Sannan kuma sai mun anshi farashin abincin a nan duniya kenan. Jama'a, kun fahimci wannan abin? Allah ya kyauta. Shi yasa idan muka zo sharhi ko muqaddima da ake na kitabu shari'a, mai yawa mako mako ka sai dai wasu watakila sai bayan sallah kenan. Akwai daga cikin alhalatu siyasiya da mu karanta da ijtima'iyya, abaiban da ya ba kafirai dama suka zama suna ɗanɗana musulmi azaba, har daula Fadimiyya da wayannan Boy Hawa da Zanjawa da suwa suka kafa, suka kakkashe musulmi, suna wulaƙanta addini. Har daga ciki shine irin wayannan abubuwa da sarakunan musulunci zama duniya suka sa gaba, sharholiya da karya alƙawari da zalunci da sauransu. Duk sai Allah ya zara hannu a cikin al'amura ɗin. Duk inda kuke kuna so ku ci nasara, to wallahi ku kiyaye dokokin Allah, shine sai Allah ya ba ku nasara. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Ina fatan fahimta. Allah kuma ya ga mace sota Ali Imran yake ce mana mene? Wala in tasbiru wa tattaqu, ya ce mene? La yadurrukum kaiduhum shay'a. Idan tsoron Allah da haƙuri suka tabbata a tare da ku, makircin abokan gaba ba zai yi muku komai ba. Amma ga makircin abokan gaba yana taɓa ku, to babu Asabar wa taqwa tare da ku ne. Ina fatan fahimta. Da haka ƴan uwa mu yi mu kiyaye abubuwan da muka yi a rayuwar mu ta ɗaiɗai ko mu ringa kula da amana da gaskiya da abu da adalci. Duk wanda kai mu'amala da shi, kai ga saɓanin musulunci tare da kai, musamman kai ɗan salafiya. Ina fatan fahimta. Saboda duk wanda ya dangantu zuwa ga salaf da salafiya, mutane suna da aminci a tare da shi. Zahiri haka suke kallo cewa to wannan mutumin kirki ne, mutumin Allah ne, mai ƙoƙarin bin annabi da sahabbai, da haka za su saki jiki da kai. To kakka ci amana Allah da manzon Allah, an baka wannan amana kuma ka zo ka wani abu daban. Ina fatan fahimta. A faɗa kuma ka ce za a faɗa da kai. Kun fahimci wani abu? Sai mutum ya rashin gaskiya da suna da sifar addinin, an gano kuma ya mai da abun faɗa. In ba ku sa ba, ya kabbara ce an zagi sunna, ya tara wa jahili rikici kawai. Ina fata an fahimta. A zo kaga usaye suna zaga, wallahi ba za mu ya taɓa sunnan matsala. Shi shine ya taɓa sunnan, ba su mutanen ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Malam ce babu ga wani babi, amma wannan baban dukkan nusa na Bukhari bai mai headline ba. To a ƙa'ida ta katin Bukhari shine aka ce duk sanda kaga Bukhari wannan abun ya ce babun, bai ce ga sunan babu, bai mai a bani ce kaman babu kaza da kaza ba, sai suka ce to fasli ne, cikamakin babun da ya gabata ne. Ina fatan fahimta. Da aka gano sai ga hadisan suna da alaƙa da mene? Babun da ya gabata. Malam sai yake cewa qala haddathana Abdanu qala akhbarana Abu Hamza qala sami'tu al-A'masha qala sa'altu Aba Wa'il shahidta as-sifaini qala na'am fa sami'tu Sahal bin Hunayf yaqulu ittahimu ra'yakum wa ra'aytuni yawma Aba Jandal ولو أستطيع أن أرد أمر النبي صلى الله عليه وسلم لرددته وما وضعنا أسيافنا على عواتقنا لأمر يفزعنا Illa ashal nabina ila amrin na'rifuhu ghayra amrana hadha. Imam Bukhari ce haddathana Abdanu, Malam Abdanu ya ba mu hadisi, qala akhbarana Abu Hamza, Abu Hamza ya ba mu hadisi, qala sami'tu al-A'masha, ya ce na ji Imam Amash qala ya ce sa'altu Aba Wa'il, na hasan tambayi Abu Wa'il, shahita Siffain, kala ci yaƙin Siffain, yaƙin da ake tsakanin Sayyidina Ali dan Abi Talib da Muawiya dan Abi Sufyan ko? Qala na'am, Abu Wa'il ce ƙwarai kuwa. Fa sami'tu Sahal bin Hunayf, a wannan lokacin na ji Sahal dan Hunayf ya kulu yana cewa ittahimu ra'ayakum, ya ku jaran sojoji, ma'ana da aka yi rikici rikici, wannan sahabi Sahal bin Hunayfin sai tara sojojin Aliyu da na Muawiya yana masa azan cewa ya ku musulmi ittahimu ra'ayakum, wannan matsalar yaƙi na gani to ku tumci ra'ayoyinku ne, ma'ana ar-ra'ayi huna al-ijtihadu, ijtihadin da kuka yi kai ku ga wannan yaƙin to ku tumce shi ne. Kun fahimci abin? Sai ce ra'aituni yawma Aba Jandal, na ganni ranar Abu Jandal. Abu Jandal shine Alwa'il Al'asi ibn Sahal ibn Amr Al'amiri. Wato wannan Abu Jandal wani sahabi ne da ya musunta da dadewa a garin Makka. Baban shi ya daure shi Sahal ibn Amr, Suhail ibn Amr kai, ya daure shi ga mai azaba. Ran da aka zo sulhun Hudaybiya, ai za mu ji hadisi ma zai kawo shi gaba ɗayan shi ko? Da aka zo sulhun Hudaybiya ya sa ɗaɗo ya gudu tsautsayi, sanda ya zo an gama sulhu. Ina fatan fahimta. Yana zuwa musulmi a barka da zuwa, sai uban shi ya ce aku bani kayana. Sahabbai suka ce ba sai da ba, aka yi ta rikici. Annabi ya ce ku bashi. Ya ce wannan akan ita za mu jarraba alƙawarin ka ya Muhammad, gaske ne ko dai ba haka ba ne? An ce ku bashi, an riga an gama rubutawa. Shine duk wani musulmi daga Makka da ya gudu wajen musulmai za a mai da shi. To yanzu an gama kenan, yanzu kai Abu Jandal ka zo a tsautsayi, da jiya ka zo da an gama. Yana zuwa ya tada an gama sulhu, da haka annabi ya ce a mai da shi. Wannan abin ya tada hankalin musulmai. Kar ku manta an rubuta kaza, sabai sun hasala kaza. To abin da ya bata masa dai ga musulmi dan uwansu ya zo kuma za a mai da shi, kuma yana ta ihu cewa musulmi kuna ji kuna kallo, na zo na ku duba halin da nake ciki, amma za a mai da wajen mushrikai su batine ni. Ina fatan fahimta. Sabai ta zo masa nan, ina fatan fahimta. Amma baya da suka iya, manzo Allah ya ce haka za a yi, dole kowa ya saranda kawai, ana ji ana gani. To shine Sahal ibn ke cewa kai matasa, wai suna zargin Sahal ne cewa wai yana da taƙa'usi, matsoraci ne, yana so a yi sulhu. Sanda aka zo a yi maganar sulhu ɗin nan ne tsakanin Aliyu da Muawiya, wai me yake so kawai shi dai kawai wani tsoro ne kawai yake ce a malam yake yana suna masa sulhu alheri ne. Sanda Abu Jandal ya zo zukatanmu a fasashe su ce, sanda ake rubutawa a hasala muke, ba mu san ashe sulhun nan da annabi ya rubuta ba alkhairi ba mu sani ba. Shine muke masa ishara akan wannan abin. Fassara ɗaya kenan da malamai suka ba wajen. Wasu malaman kuma sun fassara kamar aini cewa a'a, ai abin da yake nufi cewa a lokacin da muka je umara nan babu makamai a hannunmu, kuna fahimta? To amma mun yadda mu shiga mu je a fafata komai ta fanjan fanjan mu yaƙin nan, ina fa dan mun hasala. Yace wannan inda akwai sanda za a ji tsoro, shi na wani lokaci a tsoro, balantana abin da kuke yi. To ba tsoro ne yasa nake so a yi sulhun ba, sai dai mene sanda yi sulhun shine abin da ya fi zama maslaha. Allah sa kun gane. To shine sai yake cewa laqad ra'aytuni yawma Aba Jandal, na gani ranar yaƙin abu, ranar da Abu Jandal ya zo, walau astadiu an arudda amran nabi sallallahu alaihi wasallama, da ce ina da iko da zan iya kin yadda da wani al'amari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, laradatu, to da ranar da ban yadda ba, amma sai na haƙura. Yace mu sahabbai ma wada'ana asyafana ala awatiqina, ba ma ɗaukan takwabin mu sarta ta a wuyan mu. Masa ai kaga ana mata riga ne da wani abin nan ko, to ba ma ɗauka mu rataye wani takwabi a wuyan mu, li amrin yufzi'una, saboda wani abu da yake firgitar da mu ko yake tsoratar da mu, illa ashal nabina ila amrin na arifuhu, face sai tukubban namu sun sauƙaƙe mana hanya, sun kai mu zuwa ga al'amarin da za mu yaba da shi. Amrin na arifu, duk sanda a zamanin manzan Allah muka ɗauki takobi Muka fita, to sai mun ga kyakkyawan sakamako akan wannan abin. Sai ce gaira amrana haza, amma ba wannan abin da muke yanzu ba. Musulmi mu in muna yaƙajin, to wannan ba irin wancan ba ne. Da haka yanzu bana goma ɗaukan takobi a cigaba da wannan yaƙin kenan. Jama'an fahimci wannan abun ko? To Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi ne dan ya cike mana cewa kun ga shi sa ƙarshe wannan sulhun da aka yi, su wa suka ro wannan sulhun na Hudaybiya? Su kafarai. To sai zama akwai su'ul aqiba a gare su kafarai, su musulmi suka ci nasara akan abin. Kun gane karatun? Eh, nan Bukhari ya tsakuro wannan ne, to sai baka a ƙwallo ka ƙarasa hadisin. Me ƙarshen hadisin? Da aka gama sulhun, annabi ya sa hannu, sabai sun ƙwansa ɗin da sun haƙura sun tafi. Amma ƙarshe me zama? Za mu zo makanta da aka gama, Umar shi ya fi kowa zafi. Ina fatan fahimta. Sai da annabi ya kira ce, kai Umar zo zauna. Ya karanta mai da Allah ya sautul fatahi. Ya karanta mai tun daga farkon ta ƙarshen ta. Umar kaji ko? Sai ce eh. Sai ce to ya Rasulullah, yanzu wannan fatahu ne shi ma? Eh, mazaje ke da mallam. Ya ce yanzu wannan ma fatahu ne? Annabi ce na'am, wannan fatahu ne. Sai to shikenan, mun ji mun bi. To fa ba a shekara ba malam, sai ga musulmi suna ta madada cikin, ana ta madada cikin musulunci. Da kan suka gane eh manzon Allah ya fi. Na karanta muku karatun a baya in za ku yi tunowa. A zahirin sulhun suwa aka zalunta, amma a haƙiƙani fa eh kafirai aka wa yau. Ta wace fuska? Shine an ce yanzu abu na farko shine mene? Shine za ku koma bana, ba za ku shiga ba sai baɗi. Ina fatan fahimta. Za mu ba ku kai kwana 3 ta kuba na cikin kubensu. Na'am, yanzu in mun shiga ba mu da aminci, amma baɗin muka zo alƙawari ne, balarabe sa ka bai sa alƙawarin nan ba, dan muna da kaga wannan fatahu ne shi ma. Za mu zo kuma kafin baɗi shela za ta kara da kowa zai zo umara kenan. Don haka kafin baɗin mutanen sun ninnin kawai suka zo wannan ɗin. Aka zo umratul qada kuma cikin aminci, ka shiga kai yawo ka je ko ina ba dama. Su kuma kafaran kaga yanzu za a shiga da su za a yi mu'amala, amma a baɗin sai dai suka hawo dutse suka fita kaban maka ɗin gaba ɗaya. Kaga wannan a zahiri an cuce musulmi ne, amma a haƙiƙani fa dama ce musulmi suka samu. Ina fatan fahimta. Aka ce to sannan an sa sharaɗin kuma kwa shekara 10 ba faɗa. Shekara 10 kowanne musulmi yawo ko ina ƙasar Larabawa su ma su yi dukkan Larabawa suka rabu, wannan suka shiga nan suka shiga nan, aka yi dajeniya. To da in za ka je wa'azi kana tsoron me zai faru, yanzu kuma free ko ina za ka je. Da aka sabai suka fara mene, ko ina aka fara yawon da'awa. Bilal ya tafi, kowa tafi yawon da'awa kawai. Kafin kace aka kawai ana ta musuntar da mutane. Dama mutane ba su ji saƙon musuluncin ba ne. To yanzu kuma suna ta ji ana kanta sai suna ta shiga kawai. Kaga wannan dama ce ta zuwa ta musulmi ne, fato ne ga musulmi. Ina ba ta fahimta. A wannan shekarar ne manzo Allah da ya ga wannan abu ya ga ya gama da Qurayshawa kenan. In kallo da kyau, daga wannan aka gama da su kenan gaba ɗaya sun tashi aiki. Shine sai manzo Allah ya faɗaɗa harkar da'awa, aka aika wa sarakunan duniya kaf, su George Bush ne, su Tony Blair, su Cancin ɗin nan abin da duk akan ga aika masu, ku zo ku musulunta. Ina ba dan fahimta. Shi ne har sai wai Abu Ikirma dan Abu yana faɗa cewa ka ji mutumin nan bai fa gama da mu ba, yana tsokalo wasu manyan sarakunan duniya. Sai wani ce kai yaro, ba ganin yadda ya fara shi kaɗai da shi da su jibin da ya zama al'umma fa gaba ɗaya. Ina ba ta ban shi abun. To kaga wannan fatahu ne gare mu. Cewa kuma da aka yi, idan musulmi ya gudu daga ya gudo daga hannun kafirai ya dawo Madina, a ɗauka a maiwa da kafirai ɗin. Kun san an wannan sharaɗin a zahiri me a cikinsa? Zalunci da ƙasƙanci ko? Idan kuma namu daga garinmu mu musulmi daga Madina, in ya ɗauka ya tafi Maka ya zauna daram dan ba kuma ba su dawo da shi ba. Ba wani zai fahimta siyasa da ke cikin wannan abin. Da haka kuma ce wallahi ya Rasulullahi, wannan abin ƙasƙanci a cikin addini a jahiliya ba mu yi ballantana a musulunci. Abubakar ce kai Umar, ilzam garaza Rasulullahi. To abin da siyasar da ke ciki, abin da annabi ya kalla a wajen nan, duk musulmin da ke Maka ko an dawo da shi daga ya gude je Madina ko an dawo da shi Makka, Ba zai canza addini ba. Kun fahimta? In ko har ya canza addini a Maka, ko ya je can bai da amfani a cikin mu. Ɗaya kenan ko? Sannan a madadin a bar Maka ba kowa musulmai, wayannan 'yan tsaron da ke Maka ɗin, tunda 'yan sulhu zai ci gaba da yaɗa da'awa kawai. Ina fatan fahimta. To ka ji hikimar da manzo Allah, to shi kuma annabi yana ganin cewa idan mutum musulmi ne daga Madina ya gudu ya je kafirai, dama ba mu da buƙatar shi. Kana wajen manzon Allah ka tashi ka koma wajen kafirai. To da Allah umma ta gaida Aisha can ga su gada. To amma su Abu Umar ba su galla, su Khalid, su waye, duk ba su kalli wannan abu, su Umar, su sauran sahabbai matasa ba su kalli wannan ba, su Abdullahi da fushi suke ta kawai, dan me za a haka? To da haka shi sa Allah ya kira mene al-fatu. Kuma babu shakka daga wannan shikenan aka gama da al'amarin kafirai Qurayshawa, alama kuma tafiyar manzon Allah ta gama kenan alayhi salatu wassalam. So Allah sa in wasun fahimci wannan abun. Don haka ishara shine cewa ƙarshe mai kyau ya zama ga suwa? Manzon Allah. Suwa suka kare wancan alƙawari aka ne shekara 10 da kaza da kaza? Qurayshawa. To ya kai ga lidin zo aka yaƙe su, fatahu Makka kenan. Da haka duk mutumin da ke cin amana da ƙarya alƙawari da karya alfarma, to wanda aka ci amana da wanda aka alƙawarin kar ku ɗauka shi aka ƙwara, izza tashi ce. Ina fatan fahimta. Amma wanda ya ci amana kaga shine ƙasƙanci ke tare da shi. Da haka ku ɗauki kyakkyawan misali, zaluntar musulmi da ake a duniya a yanzu, har yau musulmai suna da izza. Wannan abin da Allah ce walillahi izzatu wali rasulil, babu shakka wannan izza tana nan. Su dai kafiran su ne kaskantattu har yanzu. Ina fatan fahimta. Ma ji an nuna mana fin ƙarfi, to amma izza tana hannun musulmi. Saboda yanzu duk inda aka buɗe ƙararrawa aka ce a ba da dama a bayani, kafin ga musulmi ɗaya ya zama kirista ko ya wani addini, su an samu guda 1000 sun shiga addinin musulunci. Kullum mu musulmi ƙaruwa muke, su kuma tattarowa suke da kuɗi da ƙarfi dai sai sun sa mutane a ciki. Za ka izza tana na addinin musulunci ne. Allah sa mu dace. Ana man lokaci ya ƙure, za mu ja burki insha Allah ta'ala. Yau na ɗan tafi da gudu, ina ta sauri ne ko za mu gama babin nan ya zama sabon babi abin nan. Ina ganin ko ba Allah dai kai mu dai. Na'am, alaikum salam. Siffin, eh, ba safaini ba ne, Siffin ne. Allah sa mu dace. Na'am. To Allah sa na sani. To yi sauri.
Waɗannan ainihin halaye da ka ambata wanda zai sa mutum ya zama munafiki.
Na'am.
A halin ƙasarmu da muke ciki, musamman kamar irin 'yan siyasa ɗin nan, waɗanda suke da irin wannan halin, a iya kiransu munafukai, saboda mutum kawai kai tsaye in ya zo kamfen za ka ji yana faɗin wasu maganganu wanda ya san ƙarya ne.
Na'am. Shi ya san ƙarya ne. Na'am.
Ko kuma ya faɗi wasu bayanai ya ce ya yi amma ba haka ba ne, ko a gayyace shi interview ya faɗi wasu maganganu
Ba haka ba ne. Duk suna cikin munafukai. Suna da ɗabi'u. Abin da ya tambaya wai 'yan siyasa da suke wannan abin su zo su yi alƙawarin ƙarya ko su ce sun yi ba su yi ba, wannan kuwa san al'amarin abin nan ne na 'yan siyasa. Wannan babu shakka ɗabi'a ce ta munafunci, kuma ba mai goge masu wannan sai sun daina wannan ɗabi'un tukuna. In za su yi siyasa sai su yi ta da gaskiya. Ka faɗi abin da ka yi. Ai Sardauna sun yi siyasa da gaskiya da su Tafawa Ɓalewa. Abin da suka mutanen ƙauri a kamfen na farko sai da suka cika. Da aka zo kamfen na biyu suke jama'a mun yi maku ku zaɓe mu. Ko mutanen sun san an yi masu ɗin. Da haka idan ka tsaya takara a wata fati, ba ka da uzuri don kana son ka ci zaɓe sai ka yi ƙarya, sai ka yi yaudara, sai ka yi wani abubuwa ɗin. Wani ma sai ya tsafi, sai ya sha jini. Abubuwa dai ga su nan, ba dalili ba uzuri ba ne gaskiya wannan abun. Allah shi kiyaye. Ya ishe ka kyakkyawan misali shugaban ƙasa Buhari. Kyakkyawan misali a wani abun. Ba wanda ya wa ƙarya, ba wanda ya kaza, ba wani abun nan da yake yi. Hasali ma aikin shi ɓoyewa ake, ba a ma sanin abin da yake yi. Ina fatan fahimta. Kuma ba wata cultism da ya shiga, ba wani abu da yake, kuma gashi Allah ya kai shi matakin shugaban ƙasa. Ashe da gaskiya za a yi cin nasara kenan. Kuma ai munana Allah zato ne, Allah ce a yi gaskiya, a yi amana, a kaza, ka ce wani aka yi ba za a ci nasara ba. Wannan mummunan zato ne ga Allah maɗaukacin sarki. Allah sa mu dace.
اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا بين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. إياكم شكرا.